وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك، والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan babban masallacin Juma'a na ƙaura na anguwan Makera da ke nan cikin garin Funtuwa a Katsina State. Mahaɗu a daidai wannan lokaci kwatankwacin ƙarfe 6 na safiyar Litini, 10 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443, wadda wanda ya zo daidai da 11 ga watan April, shekara ta 2022 miladiya. Muna tafsirin Suratul Hujurat. Wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kafin mu ci gaba, asusun marayu Yana ƙara nauyi. Kuma muna fatan 'yan uwa za su ci gaba da ba da haɗin kai da ƙara tallata wannan shiri don ganin cewa mun taimaki marayu da kullum ƙara ƙaruwa suke yi. Muna ji a shekaran jiya an yi sallah an sanar da rasuwa, a jiya an yi sallah an sanar da rasuwa, a yau an yi sallah an sanar da rasuwa. So kowannen mu akan hanya yake. Shi wanda tashi ta taho yanzu bai yi gaggawa ba. Mu da ba mu riga mun mutuwar mu bata iske mu ba, to ba mu jinkiri ba. Waɗanda da ake ɗaukar aka ɗauki rayukansu ba abin da suka hana Allah. Mu da muke da rai ba wani abu da za mu ce shi muka ba Allah ya kalli cewa ai muna ba shi abu kaza da aka yi ƙyale mu. A kowa akwai lokacinsa. In lokacin ka ya zo, wajibi ne za ka tafi, ka mutu, ka bar 'ya'ya, ka bar dangi, ka bar iyalai. To irin wannan contribution da ake, donation da ake samu daga 'yan uwa ka musulmi, shi ake sa ran ya tallafawa 'ya'yanka da sauran waɗanda kake ɗaukar nauyi. A jiya mun yi zama da shugabannin kwamitin marayu, suke bani irin statistic na yadda suke gudanar da al'amura a cikin wannan hidimar da gudunmuwa da ake badawa. Akwai yaran da ake biyan musu kuɗin makaranta, akwai yaran da ake ɗaukan nauyin karatun nasu, littattafai, uniform da sauran abin da ya shafi ilimi, banda abinci da tufafi da kula da lafiya da kula da aurar da wasu 'yan mata da suke marayu, wanda yake duk wannan babban aiki ne, ba zai yiwu ba sai in mun ba da haɗin kai da gudunmuwa. A tafsirinmu na jiya na safe, alhamdulillahi, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayanmu, an haɗa kuɗi kimanin ₦10,000 a tafsirin safe. A yamma ba a riga an bani rahoto ba. So muna fatan kowa ya ci gaba da iya bakin ƙoƙari shi. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. So in ba ku manta ba, a cikin Suratul Hujurat a jiya mun fara bayani kan aya ta 7, wa'lamu anna fikum Rasulallah. Na.
واعلموا أن فيكم رسول الله.
Na.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان.
Na.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Na.
أولئك هم الراشدون.
Allah ta'ala ya ce wa'lamu anna fikum Rasulallah, ku sani a cikinku akwai ɗan saƙon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar da muka ji a baya da fassarar babban malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya gafarta masa, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da rai, to yana cikin sahabbai dumu-dumu. Duk abin da ya taso na al'amarin addini ko rayuwa, abin da ake nema su koma gare shi, su tambaye shi a ji matsayarsa. Daga nan kowane mummuni a wannan matsayar zai tsaya. So yanzu bayan ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai Alƙur'ani, akwai sunna a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da ya taso na al'amarin addini ko al'amuran rayuwa, to ana so mutane su mai da abin da ya taso zuwa ga Alƙur'ani da sunna. In aka yi haka, To sai ga mutane sun samu mafita. Sai Allah ta'ala ya ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana biye maku cikin al'amura da yawa, to babu shakka da kun sha wahala. Muka ba da misalai kan waɗannan abubuwa. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. To a nan wurin a karan farko wanda za su yi ga cikin faɗin wannan zance su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mu kuma da muka biyo bayan su, mu ma muna iya shiga cikin rububi a samu daga ciki. Abinda Allah ta'ala ke cewa walakin Allah, sai dai Allah, habbaba ilaikumul imana, ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya sanya maku san imani, wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Sahabbai ba sa ganin wani abu da kyau kamar yadda suke kallon imani a matsayin wani abu mai kyau. Allah ya sa masu ƙaunar imani, ya ƙawata imanin a cikin zuciyarsu. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya sanya muku ku sahabbai, Allah ya sanya muku kin kafirci da fasikanci da sabo. Kafirci kin yarda da Allah da annabinsa, fasikanci fita daga yin ma Allah da'a, saban Allah aikata wani abu da Allah ko annabi ya suka hana. Mun gane ko? Allah ta'ala ce duk sahabbai ba sa ƙaunar waɗannan abubuwa. Ula'ika humur rashidun. Lalle waɗancan sahabbai da ake magana kansu, Allah ya tabbatar da cewa shiryayyu ne. So a nan ne in ba ku manta ba muka ɗan ja burki kaɗan, muka ce to yanzu ka ga da wani zai zo ya ce maka waɗannan sahabban kafirai ne, suna son kafirci, su fasikai ne suna yin fasikanci, su masu saɓon Allah ne suna sabo, to bai dace ka yarda ba. Tunda Allah ta'ala a cikin littafinsa Suratul Hujurat ya fito ƙarara aya ta 7 ya ce sahabbai ba sa son kafirci, ba sa son fasikanci, ba sa son sabo. Don aka sami irin su Ayatullahi Khomeini sai suka ce maka ai sahabbai kafirai ne, fasikai ne, fajirai ne. To aga bai dace ka yadda da su ba. Sai aka sami irin su Zakzaky sai suka ce maka ai sahabban nan ba dukkan su ne adalai ba. Umar ya yi zalunci, ya zalunci Fatima. Abubakar ya yi zalunci, ya zalunci Fatima. To aga bai dace ka yarda ba. Alƙur'ani ba zai kulla wani ya zo ya kwance ka saki na Alƙur'ani kuma ka kama na wani ba. In aka in ka kama igiyar wala. Mun gane ko? Dukkan waɗannan babu wanda ba a ruwaito miyagun maganganu daga bakinsa ba kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manyan 'yan shi'a na ƙasashen waje da manyan 'yan shi'a na nan cikin gida, ba wanda ba a ruwaito miyagun zantuttuka na suka ga sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Alhalin Alqur'ani kuma ya tsarkake su. So wannan a karan farko kenan. Malaman tafsiri suka ce mu ma kanmu da muka biyo bayan sahabbai, to matuƙar dai mun bi tako irin nasu, mun bi salo da ɗabi'u da ayyuka irin nasu, to mu ma muna iya cin albarkacinsu mu shiga cikin faɗin watan nan aya. Duk mutumin da duk abin da ya taso masa ko a addini ko a rayuwa zai nemi malaman musulunci, me Allah ya ce, me Allah ta'ala yake so, ya Allah ya hukunci kan kaza, me ma'aikin Allah ya ce, me ma'aikin Allah yake so, me ma'aikin Allah ya hukunta kan kaza. Duk mutumin da wannan ya zanto ɗabi'arsa, to shi ma wannan ana iya yin masa murna, a taya shi murna.
Da cewa Allah ta'ala ya sanya masa son imani. Walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Dukkan mutumin da ya zanto wancan ita ce ɗabi'arsa, komawa ga Allah, komawa ga ma'aikin Allah a harkokin cikin gidansa shi da iyalinsa, a harkokin gudanar da kamfaninsa, a harkokin gudanar da rayuwarsa na yau da gobe, ya zanto shi dai kullum yana son ya ji me Allah yake so a yi, ya yi ba bin son zuciya. Mutumin duk da yake haka alama ne na cewa Allah ya sa masa son imani, Allah ya ƙawata imanin a zuciyarsa, ya sanya masa ƙin kafirci da fasikanci da saɓan Allah. Kuma alama ce da ke nuna cewa wannan mutum shiryayye ne. Mun gane ko? Da haka mafi girman alama da ke nuna shiryar bawa shine bawa ya yawaita komawa ga Allah. Duk abin da ya faru ka koma ma Allah. Mun gane ko? Haka Allah ta'ala ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Jama'an musulmi, ayoyin Alkur'ani masu yawa suna tabbatar da imanin mutumin da yakan mai da al'amarin shiga Allah. In musiba ce ta faru, to ka koma ga Allah, kar ka koma ga wani ɗan adam. Alladina idza asabatuhum musibatun.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Na.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ta'ala ya siffanta mummune da cewa in wata musiba ta faru da su, to sukan koma ne ga Allah su ce inna lillahi, ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'una, sannan kuma ga Allah za mu koma. Ba su yarda lokacin da suka tsinci kansu a halin musiba ko ta jarrabawa su ɗauka akwai wani boka ko wani matsafi da shi ne zai ba su mafita ba. Suna komawa ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To duk mutumin da Allah ya taimake shi waccan nan ita ce ɗabi'arsa, sai Allah ya ce fadlan min Allah.
فضلا من الله ونعمة.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Su waɗancan sahabbai, jama'an musulmi, da suka zanto Allah ya sanya musu son imani, ya ƙawata shi a zuciyarsu, ya sanya musu ƙin kafirci da fasikanci da sabo, kuma Allah ya tabbatar da cewa shiryayyu ne. Sannan muka ji mu ma in muka yi hali da ɗabi'u da take-take irin nasu, to bil haƙiƙa ta gomashin da Allah ya musu zai mana. Sai Allah ta'ala ce fadlan min Allah wa ni'ma. Wancan matsayin da kaji Allah ya ba su, karkai masu hasada. Fadlan min Allah, wallahi falalar Allah ce, wa ni'ima, sannan ni'imar Allah ce ya ba su. Ana irga duk mutumin da yake kushe sahabbai da zagin su a matsayin dan hasada. Allah ta'ala ya fifita su, ya zaɓe su su zanto almajiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sun mutu sun bar ayyukan alkhairi masu yawa. Amma sai a samu wasu sai su koma su zanto kaman kudaci. Kullum kuda ya fi kallon abu mai ƙazanta sama da abu mai ƙanshi da ban sha'awa. Al'imami Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Bada'i'ul Fawaid ya ce mutane sun kasu kashi biyu. Akwai mutanen da sun yi kama da kuda, akwai mutanen da sun yi kama da kudan zuma. Mutanen da suka yi kama da kuda, Irin waɗannan su kafa jin kalmomin hassada da kushe a bakunansu zuwa ga 'yan uwansu musulmai. Kullum kuda, in ji al'imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce da za ka zo ka baza kayayyaki masu ƙanshi, kayayyaki masu ban sha'awa da ban ƙaye, sai ka baza su a kan tebur kamar guda 99, duk kowane ɗaya ka ɗaga yana ƙamshi, yana ƙyalli, yana da ban sha'awa, yana burge masu gani. To sai ka ɗauki wani kayan ƙazanta mai wari, mare ban sha'awa, mai ƙazanta, shi kuma sai ka ɓoye can a lungu a ƙasar tebur. In ƙuda ya zo yana shawagi, ina waɗannan kayayyaki masu ƙamshi, masu ban sha'awa, masu ƙyalli guda 99, kuma ga su a fili, ga su ɓallo-ɓallo ware waje a fili. To in ƙuda ya zo yana shawagi, sai ga ya kewaya su duk, shi bai ga inda zai dira a kansu. Duk zai ta shawagi, zai ba zai dira akan ko ɗaya ba, ba zai sauka akan ko ɗaya ba. Can sai ga ya shiga lungu can ƙasan tebur, sai ya je can lungu, sannan sai ka ji shi yana ihu yana ƙara can ƙasan lungu wajen wani ƙazanta ɓara ɗaya wanda ƙazantar a ɓoye yake. Ibn al-Qayyim ya ce to akwai mutane irin waɗannan. Kai ɗan uwansu mutum, kai ɗan uwansu musulmi, da kana da alkhairai bayyanannu guda 99, ayyuka ne na kirki, ayyuka ne kyawawa, har 99 kake da su, baka da matsala kansu. Ayyuka ne na alashin, wato na maka addu'a, ayyuka ne kyawawa. Amma kana da wani aibi ƙwara ɗaya, shi ma aibin da kake da shi ƙwara ɗaya ɓoye ne, ba kowa ma ya sani ba. Wallahi ɗan hasada in ya zo ba zai magana kan waɗannan ayyuka naka kyawawa guda 99 ba. Ina wannan mummunan ɗabi'a da kake da ita ƙwara ɗaya wanda ba kowa ma ya santa ba? To za a kullum wannan mummunan ɗabi'a shine matter of discussion ɗin shi, akan ta yake magana. An gane ko? Kullum in za mu bayani kan yan uwanmu, an ce kwabo na da fuska biyu. In ka kalli nan ɓangaren kuma sai ka juya ka kalli can. Man dalladhi turda sajayahu kulluha kafal mar'u nailan an tu'attu ma'ayubu. Wa za a ce wai dukkan ɗabi'unsa karɓaɓɓu ne? Zai iya yiwa? To in mutum yana da ɗan kuskure ɗaya, kuskure biyu, sai ka riƙa masa uzuri. An gane ko? Ya zanto harshen yabo shi ya fi yawa a bakin ka sama da harshen kushi. Ya ce akwai mutanen da suka yi kama kuma da kudan zuma. Ita kudan zuma in ta ga ƙazanta mai yawa ba ruwanta da su. Abinda take kallo ko da lokaci, ina wani abu mai ƙanshi, fure-fure, wani abu mai kyau, a kan shi take dira. To haka ake son mummuni ya zama. Mun gane ko? Haka ake son mummuni ya zama. To sai malamai suka ce su ɗan Shi'a da sauran magabtan sahabbai suna da rani akan ɗan kurakurai kaɗan na wasu daga cikin sahabbai, wanda in ka kwatanta waɗannan kurakuran da ɗimbin ayyukansu na daidai, waɗannan kurakuran za su nutse ma ba za a gansu ba. To amma ba ruwansu da inda sahabbai suka dace, ba ruwansu da inda sahabbai suka kyautata, suna nan a ɗan kurakurai ƙanana, a nan suke tsayawa su yi ma sahabbai hukunci da cewa fasikai ne, kafirai ne, mutanen banza ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. To tun mutumin da Allah ta'ala ya azurta shi da waɗancan abubuwa na baya, Allah madaukakin sarki ya ce to falala ce daga gare shi, fadlan min Allah, falalar Allah ce, wa ni'ima, sannan ni'ima ce da gare shi. Wallahu alimun bil mu'minina al-kamil, bil mu'minina al-kamil imanuhum. Allah ta'ala ya san mummunan da imaninsu ya cika. Hakimun, Allah mai hikima ne, fi ma dabbarahu lakum min jaza'ihi lakum, Cikin abin da Allah ta'ala ya shirya musu na sakamako, wa in'amihi alaihim, da ni'iman da ya ma mummunai, lima dhukira fi ma taqaddama, wato lamma zakara fi ma taqaddama ma yuqawwi al-ulfata bayna al-ummati al-muslima. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abin da zai ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakankanin mutane, bayan Allah ya faɗi wannan na kawar da kai da kyautata zato da rashin sukan mutane da rashin yin gulmansu. Ka zauna kai ta gulman mutane, kai ta cin namansu, shi wane ya cika kaza, wane ya cika kaza, kai ta faɗin aibinsu. An gane ko? Kar kai haka. In kai haka kana jan ma kanka wata fitina ce babba. Wata rana, kamar da ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, Aisha radiyallahu anha tana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Safiyatu bintu Huyayyin sai ta gilma, tana dan wucewa haka, sai Aisha ta kalle ta, ta ce, "Ya Rasulullah, waccan nan mata taka ta cika gajarta, kaga abu kama a kifi shi da ƙwarya." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Ya Aisha, laqad qulti qawlan law muzijat bi bihari dunya lamadajatu." Wallahi Aisha, kin faɗi wata magana wadda da za a ɗauki maganan a jefa a ruwan duniya kakaf, da ruwan duniya ya zama da gwalo saboda muninsa, domin kin yi gulmanta. An gane ko? Kar ka yadda ka zanto cikin masu gulman musulmi yan uwanka. Duk mutanen da suke gulma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka yi al-Isra'u wal Mi'raj da shi, ya ce ya ga waɗansu mutane an masu ƙarin faratansu, farcensu an ƙara shi da ƙarfi. Ya khamishuna wujuhahum wa sudurahum, suna sa wannan farcen nasu suna kwashe naman fuskarsu da naman kirjinsu. Sai ma'aikin Allah ya tambaya ce, "Waɗannan fa?" Sai aka ce, "Waɗannan magulmata ne, masu zama su faɗa aibin mutane ba a gaban idanunsu ba, masu gulman mutane." Sabai suka tambayi ma'aikin Allah, me gulman? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Dhikruka akhaka bima yakrah." Ka ambaci ɗan uwanka da wani abu da baya so, ka ambace shi da wata kalma ta suka ba a gaban idansa ba, kawai ka zauna kana faɗin wani mummunan ɗabi'arsa. To sahabbai sai suka ce, "Ya Rasulallah, a fara'aita in kana fi akhi ma aqul?" Ya kake ganin in ya zan ɗan uwana abin da nake faɗi ba a gaban idansa ba, gaskiya ne, halinsa ne? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inda gaske gaskiya ne, halin ɗan uwanka ne abin da kake faɗi a bayan idansa, faqad tabtahu, to ai kayi gulmansa kenan. Wa in lam yakun fihi, in kuma dama ba ɗabi'arsa bace, ai faqad bahattahu, kai masa buhutan, kai masa ƙazafi. Kaga abin da yafi, ka kame bakinka. In ka ga ɗan uwanka yana wani mummunan ɗabi'a, in za ka iya kai masa nasiha, kai da shi. Shi ma nasiha ba za ka tozarta shi ba. Kuma akwai bambanci tsakanin nasiha da tozarci. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta littafi Al-Farqu Bainan Nasihati wat Ta'yir, bambanci tsakanin nasiha da tozarci. An gane ko? Za ka keɓance shi, ka faɗa masa maganganu masu taushi. Ta'ammadanin nasihata fi infiradi wa jannibnin nasihata fil jama'a, fa inna nuska bainan nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a. Lokacin duk da za ka yi man nasiha, to na yarda ka keɓe ni ka faɗa man maganganu cikin hikima. Amma ka zo cikin jama'a kana faɗa min kai kaza ne, kai kaza ne, in za ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ya ce wannan kana tozarta ni ne, ba zan saurare ka ba. Mun gane ko? Wasu mutane sun taɓa zuwa wajen Mu'awiya radiyallahu anhu, su biyu, suka ce masa sun zo ne su yi masa wa'azi. Ya ce, to duk iya wa'azinku da ƙoƙarin wa'azinku, kun kai Annabi Musa da Haruna? Suka ce, a'a, ai ba mu kai Annabi Musa da Haruna wa'azi ba. Sai ya ce duk abin da za ku yi man wa'azi a kansa na barna da kangara, na kai Fir'auna? Suka ce wane kai da Fir'auna? Ai ba kai Fir'auna ba. Sai ya ce musu to faqula li qawlan layyina, na yarda ku yi man wa'azi, ga ni ga ku, mu keɓe da ni da ku ku yi man wa'azi, amma in kun tashi za ku yi man wa'azin, faɗa min maganganu masu taushi cikin girmamawa da hikima. In ko kuka faɗa man kausasan maganganu, ya ce wallahi in kun gama zan daure ku. Da kun gama wa'azi wallahi za ku ce prison. Shi yasa za ka ci ba ilimi ne ya goyi bayan ka zo kan mimbari. Lokacin Mu'awiya yana khalifan musulmi, yana shugaban ƙasa. Yanzu ka zauna a nan kawai kan mimbari ka shiga kiran sunayen gwamnoni da sunan shugaban ƙasa, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, kai ta aibanta shugabanni. Tsakani ga Allah, musulunci bai karantar da wannan ba, bai karantar da wannan ba. Ba wanda aka ce ka zauna kujeran karatu ka ji ka kamo sunayen mutane kana aibanta su, ce abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, amma ba wanda ya ce ka kira sunan wani. Wanda ka kira sunansa fa, in ya so ya maka ka a kotu ya je claiming damage. Galibin mu ne a ƙasashenmu ba. Yanzu kai ka isa ka je Saudi Arabia ka kira sunan wani shugaba? Kai ka ma isa? Ko ciyaman na local government, wallahi ba sai a ɗaure ka shekara da shekaru ba. Amma shugabanninmu na Afirka shine za a ga kawai mutum a mambarin Juma'a, mambari irin wannan, sai ya hau kawai sai ya kama sunan shugaban ƙasa kamar wani sa'in shi, sai ya kira shi ya ta'aibanta shi, ya ta'aibanta shi, bai yi kaza ba, da wannan gwamnati gwanda kaza, gwara kaza, gwara kaza. A'a, wannan ba daidai ba ne. Mun gane ko? Ka ja hankali, ka yi kira, ka yi roƙo a matsayinka na malami. A ji tsoron Allah a yi kaza, a ji tsoron Allah a yi kaza, mahukunta ji tsoron Allah su yi kaza. Ba ka buƙatan sai ka kama sunan wani. In an shiga hali na tashin tashina, ka ja hankali na waɗanda abin ya shafa, jami'an tsaro, ka jinjina masu abin da suke, shugabanni ka jinjina masu inda suka dace, sannan kuma ka yi kira na gaba ɗaya, a ji tsoron Allah a yi kaza, a yi kaza, ga abin da Allah ya faɗa dangane da shugaba a zalimi, ga abin da Allah ya faɗa dangane da shugaba adili. Shi kenan iya naka. Amma hatta wuraren fira a zauna a yi ta kama sunayen shugabanni, a yi ta kama sunayen mutane, ana zagi, ana aibantawa, wallahi la'abin ba haka suna ta karantar ba. Mun gane ko? Addu'a ce aka ce mi musu. Shi yasa Fudail ibn Iyad ya ce ni da za a bani wata dama ta addu'a, a ce man ga wata dama, in kai wata addu'a ƙwara ɗaya, roki duk abin da za a roƙa Allah zai amsa maka. Ya ce wallahi ma ja'altuha illa fi sultan, da shugabanni zan ma addu'a, saboda in Allah ta'ala ya sa suka gyara, gaba ɗayan mu mu ma za mu gyara. Mun gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. To kai kuma kar ka taɓa ɗauka cewa wai za ka iya kuɓuta daga sukan mutane, ba zai yiwu ba. Dole mutane sai sun soke ka, sai sun aibanta ka. An gane ko? Ba wanda zai ce wai ya kuɓuta daga harshen mutane. Shine wani malami ke cewa wallahi law sahibal insanu Jibrila lam yaslim al mar'u min qila wa min qala. Qalu anillahi aqwalun musannafatun, qalu anillahi aqwalan musannafatan tutla kama yutla alqur'anu tartila. Qalu lahu waladun wa sahibatun duran wa buhtanan wa tadlila. Fa kaifa in qila fina ba'da ma qila. Wallahi law sahiba al-insanu Jibrila, inda za a ce mala'ika Jibril shine abokinka, aga kuna yawo kawai kun keto cikin garin Funtuwa, kuna tafi kuna tafa saboda tsabagen imani.
Mala'ika Jibril ya zama ma shine kawai abokinka. Kaga ai ba zai zama abokinka ba sai saboda imani ko? Ta da haka lam yaslimil mar'u min qila wa min qala. Mutum ba zai kuɓuta daga sukan mutane ba. Dan adam shine zaka kuɓuta daga sukan shi, ko mai kai sai an zage ka. Qalu anillahi aqwalan musannafatan. To mutane da suka riƙa faɗin miyagun maganganu dangane da ubangijinsu da ya halicce su, har ubangijin mutane bai sha ba a wajen ɗan adam, mahaliccin shi ma ɗan adam bai ƙyale shi ba. Ya ce ba wa ganin yadda ɗan adam ya ce Allah na da ɗa, ya ce Allah na da mata, kawai yawan Allah ƙarya. Ya ce to yaya dan mu an soke mu, dan mu an banta mu? An gane ko? Za ka iya sha ba daga sukan mutane. Kar ka zama mai sukan mutane, kuma kar ka damu da sukar mutane matuƙar kai ka san akan gaskiya kake. Don Allah mun fahimci wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai ya ce lamma zakara fi ma taqaddama ma yuqawwi al-ulfata bayna al-ummati al-muslima. Lokacin da Allah ta'ala ya ambaci abin da zai kawo zumunci da zaman lafiya tsakanin al'umma musulma, zakara fi ma ya'ti kayfiyatal islah bayna fariqaini mukhtalifaini. To sai Allah ya ambaci yadda ake sulhu tsakankanin mutane biyu masu rigima musulmai, tsakankanin ƙungiyoyi guda biyu masu rigima musulmai, tsakankanin rundunoni guda biyu masu rigima musulmai. Sai Allah ta'ala ya faɗi yadda ake musu sulhu bainal umamil muttaqida, tsakankanin al'umman da take wato dunkule. Sai aka ce an samu rigima tsakanin Zaidu da Amru, an samu rigima tsakanin mutanen garin Funtuwa da mutanen gari kaza. To ya za a yi sulhu tsakaninsu? Da Allah mun fahimci wannan da kyau. Misali sai ce ta hata ismil islam, a ƙarƙashin jagorancin musulunci, ya za a sami daidaito, reconciliation tsakanin al'ummar da ba sa jituwa isu isu. Da Allah mun fahimci wannan da kyau. Faƙala, sai Allah ya ce wa in ta'ifatani min mu'minin.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Na'am.
إن الله يحب المقسطين.
Allahu akbar. A kafin mu shiga cikin waccan nan aya, babban malami a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a tafsirinsa Aisarut Tafasir li Kalamil Ali Kabir, wannan tafsiri da ke hannuna kun gan shi na Aisarut Tafasir na babban malami a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya gafarta masa, mai littafin Minhajul Muslim, ya fitar da kaman ka ce communique. In aka yi taro aka gama, ba ana fitar da jawabin bayan taro ba, sai a yi summary na abin da aka cimma. To ayoyin da muka karanta baya, ya ce ayoyin sun karantar da mu abubuwa ne guda uku da ake so duk musulmin da ya karanta su ko ya saurari fassararsu, to ana so ya koma gida da waɗannan saƙo guda uku. Ya ce na ɗaya, bayanu sumuwil maqamil Muhammadi wa sharafi manzilatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na farko da ayoyin da muka karanta sa koya mana, kun gane ko? Ayoyin da muka karanta su baya, ana son kowannen ma'ana ya haddace wannan saƙon. Ya ce a cikin ayoyin mun fahimci matsayi da martaba Da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayoyin sun karantar da mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne mai daraja. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne mai kima. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babban mutum ne mai daraja. Haka maganganun da ya gadar mana. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa kan bayanin matsayi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine sayyidu waladi Adam, shugaban duk wani ɗan da mace ta haifa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gafarta wa Dr. Aliyu Na Mangi, ya ce wa ikai wa ikamanka, wa ikai matsayin itaka, wa ya san asali ya taka, tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka ma ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babban malami Al'allama Al'izzu Abdulaziz ibn Abdulsalam As-Sulami yana da littafi Bidayatu Suli fi Tafdilin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bidayatu Suli fi Tafdilin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato Bidayatu Suli, farkon kwalliya ga mai imani, ga wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine asul, wato farkon kwalliya. An gane ko? Asul, farkon kwalliya, fi tafdilin Rasul, wajen fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asul bi ma'ana azina, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratu Yusuf, ya ce bal sawwalat lakum.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Na.
والله المستعان على ما تصفون.
Wannan littafi littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Shehin malami, Allah ta'ala ya ƙara mu rayuwarsa albarka, ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa lafiya, a Sheikh Yakubu Musa Kafancan ko a Sheikh Yakubu Musa Katsina, wanda yau kamar su a ce shugaban Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna ta jihar Katsina, ɗaya daga cikin trustee na ƙasa na Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ya umarce ni in je in sa dauran wannan littafi watanni da suka wuce baya a cikin birnin Katsina. Kuma alhamdulillah wal da gaggautawa, nan da nan na fizgi mota na baro Zaria, na yi maza na amsa kiran shehi, na isa birnin Katsina. Malam ya sa aka buga wannan littafi kwafi masu yawa. Na sauke shi ga baki ɗayansa a masallacin Kandahar a cikin Katsina. Ya sa Sheikh Abdulbasir na anguwan Mai Kawo shi ya jagorancin zaman. Aka tara mutane, muka wanda karatun wannan littafi daki-daki, Bidayatu Suli fi Tafdilin Rasul. Littafi ne da ke bayyana matsayi da daraja na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sauke wannan littafi a cikin birnin Katsina ya biyo bayan lokacin da aka sami wata ƙasa da shugaban ƙasar su riƙa kalmomi na suka ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a musulmi, manyan malamai sun yi rubuce-rubuce masu yawa don nuna daraja da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin mafi shaharar littafi da aka rubuta akwai littafin a Sheikh Qadi Iyad, Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Ya rubuta littafin ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya. Magabata da zaran suka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to duk mutumin da yake tafiya sai ga ya tsaya, ya san wata babban magana za a faɗi. Mutumin duk da yake kwance sai ga ya tashi.
Magabata ba sa iya ana karanta hadisi suna kwance. Jab idai. Ai za su ga in sun haka sun raina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maganar ma'aikin Allah, yanzu ka kallon aka zo za a yi taken Najeriya, me ake? Kwantawa ake ko? Taken Najeriya kawai, national anthem da a karanta. An gane ko? Kwakwantawa ake yi? Yanzu ka je gidan soja daidai lokacin da za su yi taken Najeriya, kaga wani ne fa kawai ya rubuta, sai kawai ka samu wuri ka kashin gida kawai ana taken Najeriya a gidan soja. Ai ko ka dawo gida ka ba da labari. Ko ka je duk wani depot mafi kusa da kai ana, duk wani gidan soja mafi kusa, ka jira sanda za su yi taken Najeriya, sai ka ɗan samu wuri kawai sai ka kashin gida abinka. Kai ba ka kashin gida ba, in kana cikin tafiya ma ka ci gaba da tafiya ka ki tsayawa. Ina tabbatar maka in ka dawo gida za ka ba abokanka labarin abin da ya faru da sauran dangi. To yaya za a zo ana karatun hadisan ma'aikin Allah a kwanta, amma kuma a zo ana karanta taken Najeriya ka kame? Aisa wato magabatanmu suna irga wannan cikin rai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da daraja. An gane ko? In ana karatun Alqur'ani, ana karatun hadisi, so ake yi kawai ka mai da hankali ga abin da ake karantawa. In ka ji bacci ya rinjaye ka, ba za ka iya saurara ba, ka je gida a kwanta. Amma kar ka yadda ana majalisin hadisi, majalisin Qur'ani, ka kwanta. Ɗebe yawan albarka ne, kana ma kanka mugun alkaba'i. An gane ko? Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi ƙarfin haka. Magabata fa wallahi akwai da yawa daga cikin su ba ma su zama su saurari Qur'ani ko hadisi sai sun yi alula. In alulansu ta warware sai sun je sun jaddada alula, domin suna ganin maganganun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun fi ƙarfin ana faɗin su, su suna sauraron su ba tare da tsarki ba. Mun gane ko? Da haka mu kimanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayoyin nan sun karantar da mu haka. Abu na biyu, a Sheikh Jabir Al-Jazairi a cikin Aisarut Tafasir ya ce waɗannan ayoyi da muka baro su a baya sun karantar da mu wujubu tathabbut fil akhbari zata sha'an. Ashe wajibi ne duk wani labari mai muhimmanci in aka kawo maka shi to kai bincike. Allati qad yatarattabu alayka adan, musamman labarin da zai bayu zuwa ga cutar da mutuncin wani daga cikin yan uwanka musulmai. Aw darara biman qilat fihi, ko aw dararun biman qilat fihi, ko ya zama zai cutar da mutuncin wadda aka faɗi zancen kansa. Sannan ayoyin sun karantar da mu hurmatu tasarra al-mufti bil ahd bil dhanna, wato mutum ya gaggawan yanke hukunci wanda zai kai zuwa ga muna na zato ga wani ɗan uwan shi musulmi. Fayandama al-fa'ilu ba'da zalika fi dunya wal akhirah, wanda zai kai ka dawo kai nadama a duniya da lahira. An gane ko? Duk wani labari da zai ginu kan zubar wa ɗan uwanka musulmi da mutunci, to kar ka yarda da labarin sai bayan tsananin bincike. Ai kaga mun karanta wannan, mala ya ce to mu haddace wannan mu koma da shi gida. Abu na ƙarshe da ake so su zanto saƙo da za su zauna a ƙwaƙwalenmu har mu koma ga Allah ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka yi bayanin su a baya, shine min akbarin ni'ami alal mu'mini. Wallahi yana daga cikin mafi girman ni'imomi da Allah ya wa mummunai, tabibullahi ta'ala al-imana ilayhi, inda Allah ya sanya mana son imani, wa tadyinuhu fi qalbihi, da yadda Allah ta'ala ya ƙawata imanin a cikin zuciyar mummuni. Ba wata ni'ima kamar wannan ni'imar musulunci. Bayan musulunci kuma Allah ya sa kana cikin Ahlus sunna. So da yawa al-Imam Ahmad bin Hanbal in aka zo majalisin sa aka ce alhamdulillahi alladhi hadana lil islam, sai ya ce wa sunna. Godiya ta tabbata ga Allah da ya yi mu musulmai, sai ce da kuma sunna. Ga musulunci ga sunna, wallahi ba falalar da ta kai wannan. Ni ta gode wa Allah kan musulunci ba. Kai inda Allah ya so Da tuni wata Rebeka ce mamanka. Allah, da babanka yana nan wani Jacob ne ko wani Yohana shine mahaifinka, sai zanto ka taso gidan Kiristoci, an haife ka gidan Kiristoci, kawai ka girma ka yi wayo cikinsu, in ba taimakon Allah ba da wuya ka balle masu, sai ka girma kawai cikin kafirai kana zuwa coci. Wallahi mafi girman ni'imar da Allah ya yi maka shine da yi ka musulmi. Ka riƙa tuna wannan ni'imar ba. Shi yasa malamai suka ce in mahaifinka kai musulmi bai maka komai ba sai musuluntar da kai da yau, to ya kamata ka girmama shi don wannan. Mafi yawancin mu nan ba wai mun musulunta ba ne, su suka musuluntar da mu? Iyayenmu. Domin kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abuwahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Inda babanka kirista ne da yana da wahala kai ma da ba kana na a coci, kila ma da kai rabaran faza ne ko kai wani fasto ne ko cikin masu kishin kiristancin nan ba. To amma Allah yi ka musulmi, mu gode wa Allah wallahi. Shi yasa Qadi Iyad yana cewa wa mimma zadani fakhran wa dinan wa kittu bi akhmasi aqwa saraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani fakhran wa tihan, na cikin abin da ke saman alfahari da jin kai, dukhuli tahta qawlika ya ibadi. In na ji Allah na cewa ya ibadi, in na tuna ina cikin musulmai, wallahi sai in ji yanda ka san in na daga kafa in taɓo tudu, sai in ji kawai ni na isa. Mu gode wa Allah kan musulunci, ba ni'imar da ta kai haka wallahi wallahi. To nawa za a ba ka zama kafiri kai yanzu? In aka biya ka biliyan 10 za ka yadda ka bar musulunci ne? To akwai ni'imar da ta kai musulunci? Mu gode wa iyayenmu, mu gode wa Allah, sun haife mu cikin musulunci. In ba haka ba da waɗannan maguzawa da kake kallon su ga su nan nan yankin Kafur, maguzawa ga su nan aka hanya suna zaune, wannan ɓauna, wannan a ce zaki, wannan giwa, su ba ma ruwansu da wani addini, ga su da yare irin naka, amma ba san Allah ba. Ka zo ka cimma wani kafiri malam ya iya wayo. A Zariya ne wani direba ya tambaye ni a wani a majalisinmu da muke, sai ya tambaye ni wata irin tambaya mai wahala amsa. Shi direba ne, yana tuka wani bature, suna da wani kamfani a Zariya sunan shi Sunset. Kamfani ne na Turawa suka zo suka kafa Sunset, suna samar da man gyaɗa da abincin shanu da abubuwa da yawa, babban kamfani ne. To shi an ɗauke shi tuƙi a kamfanin, sai aka haɗa shi da wani cikin Turawan wurin ya riƙa tuƙa shi. Gidansa yana GRA ne shi batura. In gari ya waye zai je ɗauko shi daga gida ya kai shi kamfani. In ya tashi aiki zai ɗauke shi ya kai shi. In yana son ganin gwamna ko ɗaya daga cikin ofisoshin gwamnati, jami'an gwamnati, zai tuka shi ya kai shi, aikinsa ke. To shi wannan baturan ga dai shi ya iya dubara da wayan samar da kamfani da neman kuɗi, amma da ka zo kan bautan Allah, ayaba yake bautawa. Ayaba, ayaba nan da ka sani wanda muka sha ruwa da shi kawai abin. Ya ce to shi ake aike ya je 'yan ayaba a Sabon Gari, Sabon Garin Zaria, ya zaɓo luɓa-luɓan ayaba masu kyau. An gyara wuri, an gyara wuri mai kyau, ɗakinsu na musamman ne, ɗakin alloli. In ya je siyo su masu kyau, bunch guda na ayaba, ya je siyo su masu kyau, za a zo a zauna a danka su da shi da matansa da 'ya'yansa. In garin Allah ya waye, to za su kewaye wannan ayaba, suna a roƙon ayaba ya ba da sa'a a ci riba a kamfani.
Ayaba ne Allahnsu, ayaba suke bautawa. To bayan kwana 2 ɗin ayaban ya fara taushi, shi ake ba shi wannan direban. Akwai kuma inda aka gyara a nan dai cikin GRA ɗin nan ma an kashe masa kuɗi, an gyara shi da kyau, duk wani updated, wai ana updating Allah shi kanshi. Duk wani wanda aka daina yayin bauta masa, ya tsufa, ya ɗauko rubewa, to akwai inda aka gyara, nan ake tara su. Ya ce to wani lokacin in aka ba shi ya je ya kai su, in ya ji ayaban da ɗan ƙwari-ƙwari, ya ce kawai sai fito da su gida, ya kawo mai 'ya'ya da mata, kawai sai ta banta a wasu, sai ta shagali, wannan ya bara, wannan ya bara, kawai a cinye allolin wasu. Shi ne ya ce man to ya hukuncin haka? Shi an ba shi ne ya je ya ce, shi yasa da ce muku abin yana da wahalar ba da masa. Ya ci haram ko ya ci halal? Ya ci haram ko ya ci halal? Shi ne dai a ƙarshe bayan bincike, kasan ba ka gaggawan ba da fatawa, na ce to wannan fatawar ya ɗan saurara mani. To sai da sati mako mai zuwa, ya mako da zai mako ya kewayo, an dawo ranar Juma'a muke karatu. Da muka zo karatu sai nake faɗa masa cewa bayan na bincika kuma mun waya da waɗansu manyan malamai, ya zanto abin da bincika ɗin nan ba a kan kuskure nake ba. Huska fahiya laka auli akika auli ganami, akan wannan ka'idar muka ɗora fatawar. Wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, a tsakiyar daji ne, ba gida gaba ba gida baya, a tsakiyar dokan daji, ba kusa da rigagen Filani ba, tsakiyar daji, za ka kilomitoci da yawa ba ka ga gidaje ba. Sai ce kawai sai na ga akuya a tsakiyar daji. To na ɗauki akuyan nan ƙaruso da ita ni gida. Ba gida gaba, ba gida baya, ba wani wanda za a kaddara akuyar sane ta taho kiwo. Ya ce eh, wannan kawai a dokar daji. Sai ma'aikin Allah ce to in ka ga irin wannan ka kama, ta zama taka. Fakiya laka, ka kama ta zama taka. In ka ji ka kama, auli akhika, to ai in wani ya zo shi zai kama, in kai ba kama ba. Auli ganami, in dukkan ku kake ku ɗauka, to dabbobin dawa in suka gani za su ƙyale ta. Kun gane ko? Sai malamai suke kiyasin duk wani abin da ka tsinta akan hanya wanda ɗayan uku zai faru in baka ɗauka ba: ko dai kai ka ɗauka ɗaya, ko in ka ki ka ɗauka shi wani in ya gani ba zai iya ɗauka ba, biyu, in duk kowa ki ɗauka to abin da ya ba mai shi ƙarshe zai lalace ga banza. An gane ko? To duk abin da ya zama irin haka, to shi kenan ba laifi ba ne ka ɗauka. Kaga yanzu wannan ayaban, ko dai ya ɗauka shi tunda da ɗan ƙwari-ƙwari kawo ma iyali, ko in ya ƙi ya ɗauka, inda wani zai samu dama ya shigo wajen tara waɗannan ayaban, shi zai ɗauka. In suka kisa ɗauka, to ai ƙwari ba za su ƙi ci ba. An gane ko? Ka ci a to ba laifi in ka ji da ƙwari ka kai ma iyalanka su amfana. To jama'a, abinda nake so na nuna mana a nan, ka kalli wannan baturan, in dan batun wayau ne da dubara da azanci da zalaka da zarangwana da hikima na yadda za a samu duniya, da wahala ka fi shi, in ba a ce ya fi ka ba. Dan shi sanin yadda za a samu kuɗi yasa ya baro ƙasansu ya zo ƙasanku. Haka ne? Amma wallahi ka kalli yadda aka toshe basirarsa, ya rasa abin da zai bauta ma sewa sai ayaba. To kai da aka haskaka basirarka har ka riƙe Allah makaɗaicin sarki a matsayin abin bautanka, kana tsammanin kafin shi wayo ne ko kafin shi dabara? Ba ɗaya kanwan biyu, wallahi falalar Allah ce. An gane ko? Ka gode masa da ya yi ka a musulmi. Shine a nan wurin Aljabir Jabir Jazairi ya ce duk falaloli da Allah ta'ala ya ma mummunai, duk daraja da Allah ya ma mummunai, Duk wata ni'ima, to wallahi ƙasa take da ni'imar musulunci. Ba ni'imar da ta kai ta me? Ta musulunci. Mu gode wa Allah a kanta. Sai ce wa takrikil kufri ilaihi wal fusuqi wal isyan, sai kuma sanya maka.